To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'atul Muslim, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato haƙiƙanin gaskiya, fi sabilillahi, Young Ustaz, barakallahu fik, in ji Larabawa. Rabbi ya'tikal afiya. Young Ustaz, gaskiya ka burge ni game da nasihar da kai wa Cizo Germany. Gaskiya Cizo Germany abokina ne, amma magana ta tsakani da Allah da Annabi, gaskiya ban so in fito in yi magana ba. Amma Cizo, gaskiya magana ta tsakani da Allah, wani irin suna kake nema? Menene kake nema wanda Allah bai baka ba? Wallahi Cizo, ka yi suna daidai gwargwado. Alhamdulillah. Mutane sun san ka. To me kake so ne saboda Allah da Annabi? Gaskiya magana ta tsakani da Allah, Cizo, wannan waƙar da ka yi, wallahi tallahi bai kamata ba, ba girman ka ba ne a matsayinka na mai hankali da tunani, a matsayinka na musulmi. Wannan waƙar ba ta yi ba totally, kai musulmi ne. Kamar yadda Young Ustaz yake faɗa, yake cewa mu Hausa an san mu da kara da sake abu wanda gashi ƙiri-ƙiri mun san sunan shi, amma sai ka ji an ce barin zagaya, barin kama ruwa, barin yi abubuwa kaza da kaza da kaza. Amma for God's sake, Cizo, Cizo, kai mutumina ne, amma wannan waƙar wallahi ba ta yi ba. Kuma the worst part of it, kai yanzu a matsayinka na mai hankali da tunani, kuma ka fito Cizo kana waɗansu zage-zage wanda wallahi duk wanda ya ga wannan abun zai ce wai to me yake damunka ne? Fi sabilillah, me yake damunka? Dan Allah, dan girman Allah, Cizo, ka fita daga harkar irin waɗannan abubuwan, wannan waƙar batsan, dan Allah. Wannan waƙar kwata-kwata ba ta yi, ba ta ɗau hankali ba ma. Duk wanda ka ga cewa yana son wannan waƙar da waye, wallahi ba mai ƙaunar ka ba ne. Amma wannan yaɗa baɗala ne a doron ƙasa. Wanda kai a matsayinka ka sani, kai mai hankali, kai mai tunani ne, kuma ka ce kai mai ilimi ne, amma Cizo, ko tsakaninka da Allah ne abin da ka yi ka za, na san Allahu Gafurur Rahim, amma ka yi tunanin cewa wannan abin da ka yi daidai ne saboda Allah da Annabi, ka zauna ka nutsu da kanka ka gani. Kaka ga mutane, na ga comment ɗin da mutane suke ta yi. Ai abin ne bai yi ba, dole mutane su yi comment ɗin, sai dai Allah ya kyauta kawai, Allah ya shirya. Saboda haka ka sani dai wata rana dole ne za mu koma izuwa ga Allah. Kuma ba mu san lokacin da za mu mutu ba. A lokacin kana cikin waƙa ne? A lokacin kana jin waƙa ne? A lokacin kana cikin waɗansu maganganu ne? A lokacin Allah kaɗai ya san lokacin da mutum zai mutu. Amma gaskiya magana ta tsakani da Allah, ni dai shawara ce, ba wai da wani maganganu na zagi ko wani abu ba. Kuma zagin da kake yi bai kamata ba. Suna kake so, ka samu suna. Cizo, mutane sun san ka a duniya, mutane sun san ka. To me kake so kuma? Fi sabilillah. What do you need? What do you want in this life? Please. Me kake so? Ni dai ina baka shawara akan dai gaskiya bai kamata ba, gaskiya magana ta tsakani da Allah, da fitowa da kai waɗannan maganganu, kai mai uno ba girman ka ba ne. Bai kamata ba wallahi Cizo. Gaskiya bai kamata ba. Magana ta tsakani da Allah, in mutum yayi mistake, you have to correct him and put him in the right channel. Shine soyayya. Babu wani zancen wani menene a zuba ma ido kai, bai kamata ba ne kwata-kwata. Ka canja style, ka canja salo da wannan comedy ɗin da kake, wallahi ya fiye ma da wannan waƙar da kake. Na rantse da Allah. Ni dai for my own advice o.
In ka ji, falillahil hamdu. In kuma baka ji ba, it's your own cup of tea. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habib Fase. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.